Amanan mutum ɗaya baka wucewa. Nan amana zai tsare ka. A ce biya, kuma baka da abin biya. To in ma baka ci amana ba, sai ka rarrafa, ka zo ka kai nan, kafin ka sauka ka je ka sha ruwa Alkausara, zumunci kuma ya jira ka. Ka zo kuma nan Goyiko ka yanke zumunci da 'yan uwa, baka magana da ƙaninka, baka magana da yaya, baka magana da malaminka, da kai da wani kuna gaba, kun yanke zumunci, ba ruwanka da 'yan uwa don ka yi kuɗi. To ba za ka wuce ba. Amma Manzon Allah ya ce ma Anas, ka neme ni wannan wurin. Ya ce, to ma'aikin Allah, wurin gadan ma ban ganka ba fa. Ya ce, ka neme ni inda za a sha ruwan Alkausara, inda za a sha ruwan Alkausara, ka neme ni wannan wurin. Idan ka neme ni inda za a sha ruwan Alkausara, za ka gani. Jama'a, waɗanda su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai sa in ka dubi a cikin Suratu Zariyat aya 4, innama tu'aduna lasadiq, abinda ake gaya mana wallahi lasadiq, gaskiya ne jama'a. Wa inna ad-dina lawaqi. Jama'a, tashin alkiyama ya tabbata, komin daɗewar mu mun tafi. Wallahi idan ka dubi zangon Goyiko, ka koma ka dubi jama'a, ina suke? Ina su tsohon liman kakanmu, ina suke? Ina sarkin zango? Ina wani? Ina Alhaji wani? Ina hajiya wanci? Duk an tafi. Wata rana inda yawancin rai za mu zo masallacin nan, ko mu ku samu labari ba mu, ko mu mu zo masallacin nan jama'an ga da yawa ba su, an tafi. Daga shekara 100 da ya wuce zuwa yau, daga shekara 100 zuwa yau, ku shiga cikin gidajen Goyiko, mutum nawa suka saura? Daga shekara 100 zuwa yau, mutum nawa ya saura? To daga yau zuwa shekara 100 da muke zaune a nan, mutane nawa za su saura cikinmu? To jama'a, wa inna dina lawaqi, tashin alkiyama ya tabbata. Idan ka koma ka dubi Suratu Shizariya ta aya 9, Allah ce, kutilal harrasuna alladhina hum fi ghamrati sahun yas'aluna ayyana yawmuddin. Allah ya ce Allah an ci watan waɗanda suke kwaɗai da bin duniya, an ɗauki son duniya an sa a zuciya, an ɗauki duniya an mai da shi mazauni. Idan ka ce jama'a ku yi hankali, sai suna tambaya, yas'aluna ayyana yawmuddin, to tashin alkiyama ma yaushe za a yi ne? Yace da a yi tashin alkiyama, malamai kuna damu, a bar mu huta, kowa da kabarinsa. Yas'aluna ayyana yawmuddin, suna tambaya wai yaushe ne da a yi tashin alkiyaman ne? Wa da wane ne suka mutu suka dawo? Ba mutuwa, in an je ma ba a dawowa, ba kiyama. To maganan da muke yi a nan ba muna nufin kafiri kadai ba, hatta kai musulmin da ka karyata tashin alkiyama sunanka kafiri, ka kafirta. Ko ka ce in an mutu ba a tashi, ka zamo kafiri. Allah ka sa mu cika da imani. Idan muka duba a Suratul Ma'arij aya 23, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammad, akwai waɗansu bayin Allah waɗanda Allah ya yabe su kuma Allah ya so su. Waɗannan mutanen, kaji yadda Allah ya magana su a cikin wannan sura. Allah ya ce, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum wallazina yusaddiqun bi yawmiddin. Akwai bayin Allah waɗanda su a cikin arzikinsu da Allah ya ba su, ma'ana cikin arzikinsu suna da kaso, ba zakka ba ne wannan, wannan ba a ce mai zakka, wannan kaso ne. Zakka matsayinsa daban, wannan kuma shi ma matsayinsa daban. Ya riga ya ɗora wa kansa a kowane wata akwai abin da zai rinka bayarwa, yana taimaka ma bayin Allah. Sai sa Allah ce, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'il wal mahrum. Lisa'il, ga wanda ya zo ya tambaya, ga wanda ma bai tambaya ba. Da aka gan shi ya zo masallaci, ya sa jaka 100 aljihunsa, ko ya sa jaka 50 a aljihunsa. Ana idar da sallah sai ya lura, idan ya ga kayi tagumi ya san gida ba kyau, sai ya matso ya ce, Alhaji ana lafiya, kawo jaka 20, ce ga wannan.
To yanda da ka bashi jaka 20, yanda zai ji daɗi, to haka Allah kuma zai yi murna da kai. Kuna fahimta na ko? To su wa'annan arzikinsu haqqun ma'lum, wani kaso ne musamman lisa'il wal mahrum. Allah ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, kuma sun yarda alkiyama ya zo. Sai sa suna ɗaukan arzikinsu suna taimaka ma addinin musulunci, suna taimaka ma bayin Allah. Idan ya zauna jaka 20 ko jaka 100, to bai fita masallacin da sai jaka 100 na duka ya ƙare. Idan kuna cikin matsala ka zo ka tarar da shi, wani a taimake ni, a nan take sai taimaka ma. Yana bayarwa da daddare, yana bayarwa da rana, in ana aikin Allah ya bayar, in ya fidda zakka mai yawa ya kawo ya ce malam ga zakka a ba bayin Allah. Kuma ya yadda ya mutu kuma Allah zai tada shi. To wa'annan su ne Allah ya musu alkawari da su samu aljanna. Allah ka samu na daga cikinsu. To amma yau ka dubi yawancin masu arzikinmu inda suke kai arzikinsu suke barna da shi, wurin kaɗe-kaɗe, wurin ɗaukan karuwai, wurin aikin haramci, ga bayin Allah, ga marayi, ga talakoki, ga miskinai, kowa na neman abincin da zai ci babu shi. Amma kaga inda ake watsar da arziki, ake barnan kuɗi. Wani bawan Allah ne yake makwabtaka da wani mai arziki. Shi wannan bawan Allah talaka ne. Ai je na yi addu'a na ce Allah ya raba mu da talauci. Ku ce amin jama'a. Wallahi talauci mugun abu ne, wallahi mugun abu ne. Kai Allah ka raba mu da shi. Inda yake ma Allah kaka bar mu ga wurin. Shi wannan mutumin matarsa ba ta da lafiya, sai ya taso an ka kai ta likita kuma za a yi mata aiki ne. Ya rasa wa zai taimake shi, ya zo wurin Alhaji, ya tabbatar akwai kuɗi. Ya zo ya zauna yana kuka, Alhaji na kuka. Ya ce wallahi Alhaji, hajiya ne an ka kai ta likita, mai ɗakina tana likita, wallahi abinda ake nema Alhaji babu shi, abinda ake bukata jaka 200, dai san mil, ba mai taimako na sai Allah, sa'an nan kai. Na zo ne Alhaji a taimake ni saboda Allah. Shaida Alhaji ya bar wannan bawan Allah ya gama koke-kokensa ya ƙare sarai, sai ce ka san yau Lahadi ne. To ita wannan yariyan farkan alhajin ne, za ta shiga wurinsa, sai ta tarar da shi wannan bawan Allah yana kuka. Baba lafiya? Sai ce ta ai mai ɗaki ta ce ba ta lafiya, za a kai ta likita, ana neman dai san mil, na je wurin Alhaji, Alhaji wai bai da shi. Sai yariyan ta tambaye shi, Alhaji ya ce maka bai da shi? Eh, da bakinsa ce eh. Ta ce baba zauna nan kai jira na, zauna jira ni nan ina zuwa. Sai ta shiga, ta zuwa ta zauna. Ka san muna da biki da za mu yi ko? Ya ce ai dama na sani, ina jiran ki ne ki zo ki min lissafi. Ka san akwai yayi da za a yi, yayin kuma na shadda ne na zamani, yayin yadi 4 jaka 200 ne, sai rubuta jaka 200. Sa'annan akwai takalmi da jaka bagi, shi ma jaka 200 ne, ya rubuta jaka 200. Sa'annan akwai kuɗi da yake kaya na rabo da zan raba ranar ɗaurin auren. Ya ce nawa za a ke ce? Ta ce jaka 100 ce. Ce a'a, na ƙara 200. Kuna min lissafi abin da nake nufi. Jaka 100 nawa kenan aka samu? Jaka 600. Sai rubuta jaka 600, yana rubutawa akan takarda. Ta ce to sa'an nan ni da kaina ya kamata a ce cikin jaka na ina da abin da ni ma zan riƙe saboda taimako. Ya ce na sani, wannan ba maganan ki bane. Sai rubuta wannan jaka 400. Ɗan ka haɗa duka nawa ne? Miliyan 1. A nan take, ka san masu arziki suna da wani ƙarfe a cikin abiransu, watan ɓarayi ko kun kai ku 40 ba ku yi sata wannan ƙarfen. Ya zauna ya murɗa, ya murɗa, ya murɗa, sai ya buɗe, ya ɗauko miliyan 1.200, ya ce mata gashi. Amma ga wannan da ya zo neman taimako saboda matansa babu lafiya, ya ce babu, amma karuwa ya ba ta miliyan 1.200. Ta ce baba na gode, na gode Alhaji, na gode. Shi ta fita, ta tarar da baba na kuka. Ta ce baba bari kuka, Allah ya kawo. Nawa kake bukata? Ya ce ta jaka 200. Ta ce ga jaka 500. Karuwa ce fa. Ta ce ga jaka 500, ka je ka biya bukata. Malam baba sai kuka zai. Ta ce baba dawo nan, sunana wance, ina unguwa kaza nan nike.
Na gama ka da Allah, idan kana neman kuɗi wurinsa, kaka je, zo wurina, ka zo wurina. Ta ce, "Baba, kaga wa'annan mutanen banzan ba mai iya su sai mu 'ya'yan banza ke iya su. Wa'annan mutanen banzan ba mai iya su sai mu 'ya'yan banza muke iya su." Ta amma bayin Allah na ƙwarai, a cikin arzikinsu akwai kaso da suka ware suna taimaka ma bayin Allah, saboda me? Sun yarda akwai ranar tashin alkiyama. Allah sa mu cika da imani. Idan an ka shiga wuta, 'yan aljanna na aljanna, Allah ka sa muna cikinsu. To 'yan aljanna za su tambaye 'yan wuta, ana tambaya, za su tambaye su. In ka dubi cikin Suratul Mudassir 41, ma salakakum fi saqara? Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nahudu ma'al ha'idina wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Wai me yasa ka shiga wuta ne? A ba mu sallah. Wai ba su sallah saboda ba mu yi sallah ba a duniya, ko muka zama muna izgili, muna ba'a, muna shakiyanci, muna ba bayin Allah tsiya. Yau za a samu wata mace tana gidan aure da wahala, tana wahala, amma sai ta haƙura da wahalan don ta san ta samu sakayya a wurin Allah. To ita kuwa tana lume tana kwatano, tana lume tana kwatano, duk wani daɗin duniya tana ji, amma ba ta yi auren ba. To yanzu ita za ta rinka cewa matan auren, kin saura cikin haka a haka, a ina, ai wanga aure an bari, irin aure haka, a hashe da ki mutu da wahala. Ai bari in gaya miki, maza goma ba uba goma ba ne. Wallahi ni da na bar aure, ba muna nan garin da ke ba na bar auren, yanzu ina lume ina kwatano, abin da na ga dama shi nike ci, suturan da na ga dama shi nike sawa. Wa kunna nahudu ma alkha'idina wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Muna ma bayin Allah izgili, kuma muka ce tashin alkiyama ƙarya ne. Wannan yasa Allah ya musu azaba, an ka jefa su saboda ƙaryata tashin alkiyama. To in muka koma a cikin Suratul Mudassir, Suratul Infitar, aya 8, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma adraka ma yawmuddin, summa ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku an-nafsu lin-nafsi shay'a wal amru yawma idhin lillah. Waye nuna maka ranar tashin alkiyama? Saboda tsananin kiyama, saboda zafinsa, rana ne da wani bai mallaka ma kowa komai. Wallahi bari ganin kana da wani shehunka, wallahi bai fidda kai kiyama. Kai da ka fidda kanka tun nan kafin ka zo gaban Allah. Ina fata muna fahimta. Ba wanda zai fidda kai kiyama, kai za ka yi aikin da za ka fidda. Sai sa jama'a, idan muka ce da mu tsaya mu yi batun kiyama a nan, kiyama ba ƙaramin magana ba ne. Wallahi kiyama ya fi ƙarfinka. Wallahi kiyama, wallahi ya fi ƙarfinmu. Amma in ana cewa akwai tashin alkiyama, akwai tashin alkiyama, to she kaga waɗansu suna ganin kai dan Allah a rabu da mu, a ƙyale mu. To ranan da ka shiga kabari, ranan ka sani Allah. Ran da ka shiga kabari, to ranan da ka gane matsayinka. Duk abin da mutum kake takama, kabari shine ranan, shine farkon zango. Farkon zango kenan, nan da a ajiye ka. Ranan da an ka ajiye ka bakin ramin kabarin, rannan Allah zai ce maka, abdi raja'u wa tarakuk wa fi turabi dafanuk, law zallu ma'aka ma nafa'uk, wa lam yabqa laka illa ana wa ana hayyul ladzi la yamutu. Allah zai ce, bawa na an zo da kai, ajiya an zo da ke, ba kina nan Goyiko ba, Goyiko namu ne, naku ne, ku ɗauki garin. Ran da za ki lahira, ki naɗe Goyiko ki tafi da shi. Inda ka lahira naɗe ta ai garinku ne. Wallahi tallahi, ranan da ka mutu, rannan wani sabon wasa zai taso. To Allah zai ce, abdi raja'u wa taraku, bawa na sun zo da kai kuma sun je sun barka. Wa fi turabi dafanu, kuma cikin ƙasa an ka saka. Law zallu ma'aka ma nafa'u, ko da sun zauna nan ba da su kulla maka komai ba. Walam yabqa laka illa ana, babu abin da ya sauran maka sai ni. Sai Allah ya ce maka, wa ana hayyul ladhi la yamutu, kuma ni ne rayayyen nan da ban mutuwa. Ka mutu kuma nan da a bisa ka nan kuma da ka zauna har tashin alkiyama.
Allah ka samu cika da imani. To dangane da yake babu lokaci, idan muka duba za mu ga yawmuddini, addini, addini ya zo wuri 64 a cikin Alkur'ani. To amma idan ya zo da nakira, to she kaga ya sake ma'anan, ce sake mai ma'ana, she ya zo da misalin addinin Musulunci. Misali kamar cikin Ali Imrana aya 84, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-hasirina. Ka gani daga nan ya zo maka da kalmar addinin Musulunci ne, don ya zo da nakira. Idan ka koma a cikin Suratul Ma'ida farkon aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kaga nan Musulunci yake nuna maka. Amma wa'ancan da muka yi duka yana maka magana yawmul jaza, ranar tashin alkiyama. Amma nan ya zo maka da shi mai addinin Musulunci. Wannan aya da ke cikin Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum.